إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب الطاعون والطيرة والكهانة وغيرها. Babin annoba da camfi da bokanci da wani hakan ma. Hadisi Usamata bin Zaidin ƙala, Usamatu ibn Zaidin shi ya rawaito na hadisi. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an ga gurin ko? At-ta'unu rijsun ursila ala ta'ifatin min bani Isra'il aw ala man kana qablakum, fa idha sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi, wa idha waqa'a bi ardin wa antum biha فلا تخرجوا فرارا منه. وفي رواية: لا يخرجكم إلا فرارا منه. أسامة بن زيد رضي الله عنه يتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: الطاعون annoba rijsun ursila ala bani Isra'ila, ala ta'ifatin min bani Isra'ila, azaba ce da ai aka aikawa wasu nau'i na bani Isra'ila. Shi annoba kenan. Rijsun ursila ala ta'ifatin min bani Isra'ila, azaba ce Allah ya tura wasu nau'i daga bani Isra'ila. Shi fa annoba kaman corona ɗin nan ko? Corona ko Ebola, ba za ka taɓa ji an ce wannan annobar ta taso daga irin wannan annobar ta taso daga ƙasashen musulmi ba ko? Ebola ai daga Ivory Coast take ko? Daga can haka take Ebola, ko Liberia ko ne, daga nan dai haka masu cin jemage ko?
Har da biri.
An ci cutar a jikin jemage take da bululluka. Kaga ko mu ina su.
Babu.
Sannan wannan Ebola ma kaga ai duk ƙasashen musulmin da suka ce ta higa wata kawai ta boge ce ko? Mu a yanzu a nan Najeriya kaga ai ta boge ce ma ta higo ko? Da yake ai ta tafi da wani ƙasar gumi a cikinsu. Akwai shugaban ma'aikata ko na fadar shugaban ƙasa a lokacin. Ta tafi da shi. Amma in kaga daga China take bin duk ƙasashen da suke cin naman da ba tsarkakakke ba. Duk wannan ta fi ƙamari a cikinsu.
Haka ita ma Ebola kaga ai bata higo mana nan ba ko? Amma mu yanzu kaga a Najeriya ai bata higo ba. A Jigawa an ce wai ta bayyana, amma sai kaga kai baka ga wanda aka ce wanda iga mai cutar ba ko a lokacin. Amma kaga aka zo aka ce tafsirin azumi ma ba za a yi ba, aka zo aka hana mu tafsiri, ba Ebola ce da mu ba. A wani gurin ma Juma'a ma ba za su yi ba, aka sa mutane a cikin tasko. To azaba ce yake tura wa mutanen da suke Bani Isra'ila. Wasu kafin mu aka fara tura wasu daga cikin Bani Isra'ila. Allah bai halaka su duba, amma ya tura musu wata azaba da ta girgiza su. Au alaman kana qablakum, ko Allah ya tura waɗanda suka zo kafin ku. To hukuncin shi ne wanda ike cikin garin da annobar ta bayyana da kuma wanda baya cikin garin da annobar ta bayyana. To me hukuncin mutumin da baya garin ya ji labari an ce annoba ta bayyana kuma gashi ya tafi garin? Shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza sami'tum bihi bi ardin, idan kuka ji labarin annoba ta bayyana a gari, fala taqdamu alaihi, kada ku afka cikin wannan gari, kada ku je, kada ku shiga ku kai kanku cikin wannan gari, ku haɗu da ku je ku haɗu da wannan annoba, kar ku kai kanku. Wannan shine imani da tawakkalin, kar ku kai kanku. Ka yadda Allah ne yake ɗora ko kana gurin Allah zai ɗora ma, to amma kar ka je garin, in ji sahibu tauhidi kenan ko. Wa idza waqa'a bi ardin, idan kuma annoba ta ɓulla a garin, wa antum biha, kuna cikin garin, fala takhruju firaran minhu, kada ku fice daga garin kuna masu gujewa wannan annobar, kar ku fice, ku zauna ku ga abin da Allah zai, kar ku fita. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, la yukhrijukum illa firaran minhu. Wannan illa din ba istisna'i ba ne, ba lamun ce ta ijab, ai kada ku fita daga garin matuƙar ai la ta khuruju kenan, ba za ku fita daga garin ba matuƙar wannan fitar taku ba kun fita ne don ku bar, don ku gujewa cutar ba. Haka Imamun Nawawi ya fassara. Kada ku fita idan har fitar taku ba ta kun fita ne don ku gudu daga wannan annobar, to kar ku fita. Shine Imamun Nawawi ya fassara. Yace ai la yukhrijukum illa firaran minhu, ai kad ku fita daga garin matuƙar fitar taku kun fita ne don ku guje wa annobar, to kar ku fita. Na haka illa ɗin ba istisna'i ba ne a nan. Na haka in ka ji kar ka shiga, in kana ciki kar ka fita. To kaga killacewar kenan da aka yi ɗin ba a saba ƙa'ida ba in har annoba ce. Amma a killace ku ba annoba ba ce, kaga ayan cuce ku ko? Amma abin da gwamnatin ta yi a lokacin haka ne, haka ya kamata a ce ba shiga ba fita, kowa ya zauna inda yake, a daina zirga-zirga kada abin ya yaɗu. To amma in akwai cutar ko? Amma in babu, kaga ya ɗora mutane abin da ba shi da alkhairi kenan. Tunda abin da ya bayyana a China, kaga da a ce mutanen China an ce lokacin da abin ya bayyana Babu jirgin da ya tashi daga China ko? Babu jirgin da ya tashi daga China, an killace, ba shiga ba fita. To kaga ba za ta yaɗu ba. Amma sai aka dinga shiga ana fita. To kuma aka iba aka kai ta America. Har ɓarnar da ta America ma tana nema tafi China ko? Da Rasha. Kaga cutar kenan ɗaukar ta aka yi, waɗanda suke masu cutar ne suka taya suka tafi garin. Amma da a ce an killace ƙasar China ba shiga ba fita, to kaga abin ba zai yaɗu ba. To amma sai suke guduwa daga garin. Kuma kai ka gudu baka sani ba, a kai kana ka ɗauka. Aka je aka yi ta America. Ta yi taɓarna a ƙasashen Turan nan sosai. Hadisi Abdurrahman bin Aufin an Abdullahi bin Abbasin anna Umar bin Al-Khattab, to Umar ɗan Khattabi, kharaja ila Sham, ya fita zuwa Sham. An ce a cikin Rabi'ul Akhir ne, shekara ta 18 bayan hijira. Shekara ta 18 bayan hijira, a Rabi'ul Akhir. An ce a annobar, in ji Hafiz a Fatahil Bari, ya ce annobar ta fara ne a Muharram da Safar, sannan aka ta ɗauke, sannan ta dawo. Hatta idza kana bi Sarga, har sai da ya zo wani guri ana ce masa Sarg. Wani guri ne kusa da Tabuka ne. Shi ne ƙarshen gurin, ƙarshen abin nan ne. Wannan shi ne ƙarshen Hijaz. In ka shigo gurin ka shigo Hijaz, in ka je gurin ka fita daga Hijaz. Yankin Hijaz kenan, yankin Makka da Madina, Ta'if. Laqiyahu umara'ul ajnad, ya ce sai manya-manyan kwamandojin garuruwan da suke ajnad. Aka ce ajnad ana nufin akwai Jordan, Ordon kenan, shine Sharhabil ibn Hasna, da kuma wanda yake Hims shine Yazid bin Abi Sufyan, da kuma wanda yake Ƙinnisrin. A Ƙinnisrin shine Khalid bin Walid, wanda yake Ƙinnisrin kenan. Wanda yake Dimashq kuma Abu Ubaida ibn al-Jarrah, da kuma Palestine shine Amr bin al-As. Kaga biyar kenan. Akwai Khalid bin al-Walid da Yazid bin Abi Sufyan da Sharahbil bin Hasna da Amr bin al-As da kuma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Su biyar suka taryehi, da su ne jagororin ya suka taryehi. Ya fito rangadi ne. To dama manyan garuruwa a lokacin da Palestine da Jordan da Hims da Dimashq da Ƙinnisrin, biyar kenan. Kowace dama Abubakar ya rarraba su. Rundunar Palestine tana ƙarƙashin Amr bin al-As, rundunar Jordan Sharhabil, Hims tana ƙarƙashin Yazid bin Abi Sufyan, Ƙinnisrin Khalid bin al-Walid, Dimashq kuma Abu Ubaida. Kuma aka tattara su a ƙarƙashin Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Umar ya tattara su, ya zama shine babban kwamanda. To shine suka zo suka tare shi, Abu Ubaida ibn al-Jarrah wa ashabu. Abu Ubaida ibn al-Jarrah da shida da mutanansa suka tare shi. Fa akhbaruhu, suka bashi labari, annal waba qad waqa'a bi ardi Sham, annoba fa ta bayyana a ƙasar Sham. Annoba ta bayyana a ƙasar Sham.
Qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce, fa qala Umar: ud'u li almuhajirina awwalina. Ya koma daga fada, daga gefe, ya ce a kira masa muhajirina su zo su zai zauna da su. Fada'ahum, ya kira su, fastasharahum, ya nemi shawararsu. Ga annoba tana ƙasar nan, shin mu shiga ko mu koma Madina? Wa akbarahum anna alwaba qad waqa'a bisham. Suka bashi labari cewa, ya ba su labari cewa to yanzu ga annoba ta faru a Sham, shine ake ce masa da'un Amwas. Fakhtalafu, sai suka yi saɓani. Faƙala ba'duhum, sai wasu daga ciki suka ce, qad kharajta li amrin, ka taho saboda wani babban al'amari, wala nara an tarja anhu, ni muna ganin kar ka koma ba a cimma wannan al'amarin, a shiga kawai, Allah ne da komai. Tunda mun taho akan wani al'amari, to mu shiga, kar mu fasa. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce, ma aka baqiyatun nas, a tare da kai fa akwai sauran mutane, gungun mutane, wa ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala nara an tuqdimahum ala hadha albala wa ba. Mu muna ganin kar ka afka su cikin wannan bala'i, wannan annoba, kar ka afka su, ka koma da su, kar ka je sauran sahabban ka ƙare hesa a wannan annoba, annoba ta ƙare su. Mu muna ganin kar ka afka su ciki. Faƙala, sai Umar ya ce, fartafi'u anni, ya ce to ku tahi, na ji maganar. Kaga muhajiri na sun kasa gida biyu kenan ko? Wasu sun ce a shiga, wasu sun ce kuma a koma. Thumma qala ud'u li ansar, ya ce to ku kira mutanen Madina kuma. Fada'autuhum, sai na kirawo su, fastasharahum, sai ne mushawararsu, ya kuke gani, mu shiga cikin wannan annoba ko mu koma? Fasalaku sabilal muhajirin, sai suka ɗauki hanyar muhajirin, su ma abin da muhajirin suka yi su ma sai suka yi. Wasu sun ce a shiga, wasu kuma sun ce a fita. Waktalafu ka ikhtilafihim, suka saba kamar yadda su ma suka saba, wasu sun ce a shiga, wasu sun ce kuma kai a fita, kar a shiga. Faƙala irtafi'u anni, ya ce to ku tahi ku je. Thumma qala ud'u li man kana hahuna min al-mashikati Quraish min muhajarat al-fatih, ya ce ku kirawo mun dattawan Qurayshawa, dattawa daga cikin Qurayshawa wanda suka hijira bayan fatahu Makka. Da dai hukuncin hijirar ya ƙare bayan an yi fatahu Makka, ya ce amma dai wanda suka dawo daga Makka zuwa Madina bayan an yi fatahu Makka su zo su mu gana da su. Fada autuhum, sai na kirawo su, ya ce falam yaktalifu minhum alaihi rajulani, ya ce su kuma suka haɗe baki, mutum biyu ma ba su saba ba, duk gaba ɗaya suka faɗi guda ɗaya. Suka ce faƙalu nara an tarji abin nasi wala tuqdimahum ala hadha alwaba, mu a ganin mu shine kawai ka koma da mutane, kada ka jefa su cikin wannan annoba. To kaga su sun haɗe, su sun yi ittifaki kenan. Muhajirina sun yi saɓani, ansar sun yi saɓani, amma su muhajiratul fatahi su kuma ba su yi saɓani ba, suka ce kawai a koma gida. Faƙalar tafi wa ni fada autuhum fanada Umaru fin nasi, sai Umar ya ce wa mutane, ya ku mutane, inni musabbihun ala zaharin, ala zaharin, Yace ni fa yake isar musu da sako cewa shi fa ya yanke shawara, ya yanke shawara, mana zai koma gida, ya ɗauki shawara shi gida zai koma. Ma'ana yana nufin da sassafe, gobe da sassafe za mu juya, gobe da sassafe za mu hau mu koma. Shi ne musabbihun ala zahari. Ya yanke hukunci cewa gobe da sassafe za mu ɗaura ɗamara mu koma gida in muka huta a nan. Fa asbihu alaihi, ya ce kuma ku ɗau wannan hiri. Yace shi zai waye gari akan dabbarsa, kuma ku ɗau azama ku shirya tsaf ku hau dabbar ku mu koma gida. Qala Abu Ubaidah bin al-Jarrah, sai Abu Ubaidah bin al-Jarrah ya ce, a firaran min qadarillah, kaddara zaka gujewa. Kaji abin da ya ce, ce gujewa kaddara zaka yi ya amirul mu'minina, a firaran min qadarillah. Faƙala Umar, ya ce Umar ya ce, lau gairuka ƙala haya Aba Ubaida, ina ma ba kai ne ka faɗi wannan kalmar ba, da ka ga yadda za a yi. Ce lau gairuka ƙala ha, ina ma wani waninka ne ya faɗa. Saboda shi Umar yana girmama Abu Ubaida bin Jarrah, wasu ma suna ganin shi ya shirya tsaf da niyyar shi zai bawa bayan mutuwarsa, shi zai bawa khalifanci bayan mutuwarsa. Domin lokacin da ya dawo gida, Umar ɗan kaɗa ba sai da ya aika ya ce maza maza Abu Ubaida ya dawo Madina. Ya ce a ba zai dawo. Ya ce ya zo, yana kiransa a matsayinsa na amirul mu'minina, za mu gana da kai, akwai wata matsala. Amma Ubaida ya ce ya gano Umar so yake ɗauke ni daga cikin annoba, ya za a yi kuma ni annoba ta samu talakana kuma in tahi in basu, ai na bar baya da ƙura ko? Ta za ce na gudu na bar talakawa na saboda annoba, ƙwara abin da ya same su ya same ni. To shi ma annobar ya mutu. Da Mu'az bin Jabal, bayan annobar ta tafi da Aba Ubaida din, sai aka nada Mu'az bin Jabal shine jagora. Shi ma Mu'az bin Jabal shi ma ya annobar ta kashe shi ya mutu. Sai aka sa Amr bin al-As. To Amr bin al-As ne ya sa rundunar ta, ya ce kowa ya bazu shi kaɗai, kowa a daina cunkoso cikin jama'a. Ya ce kowa ya koma shi kaɗai, ya tsaya shi kaɗai. Shi ne mutane suka babbazu ko'ina ko'ina, mutane ɗaiɗaiku, ba a cunkoso. Cikin ikon Allah kuma sai annoba ta ɗauke. Bayan mutane sun, kowa ya killace kansa, kowa ya killace kansa, ce kowa ya killace kansa, suka haho kan dutse, wannan ya koma can hi kaɗai, can kowa ya koma hi kaɗai, kowa ya killace kansa. Shi kenan kuma sai Allah ya kawo ɗaukewar annoba.
Ta ɗauka ake.
Eh.
Ta matsalar ta ɗauka.
Eh, bazuwa take yi.
Ya kamu wannan ma ya kamu
Yau wannan ma ya abin nan ba ta. Faƙala Umar ya ce, lau gairuka ƙala haya Aba Ubaida. Na'am, ya ce ƙwarai, na firru min ƙadarillah ila ƙadarillah, ko? Ya ce za mu gudu, za mu gujewa, za mu gudu daga ƙaddara zuwa ƙaddara. Ai komai ƙaddara ce ko? Za mu fice daga wannan ƙaddara zuwa wannan ƙaddara. Har yanzu ba a ji duk taron sahabban nan ba wanda ya ji annabi ya yi hukunci akan annoba har yanzu. Da haka kaga babu hadisi kenan, yasa ake wannan takaddama. In ka ji ana cece ku ce, to babu hadisi, babu maganar annabi, baya ba ayar alqur'ani, babu wanda ya san da ayar alqur'ani akan wannan mas'ala, Ko babu wanda ya san da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan mas'ala ɗin. Da haka ake wannan takaddama. Yace daga kaddara za mu tafi zuwa wata kaddara. Ara'aita law kana laka iblun, ya ce ba ni labari in da a ce kana da raƙumi, habadat wadiyan, ta gangara, aka gangara da su, su raƙuman suka gangara wani kwari, kwarin kuma lahu udwatan, yana da gefe guda biyu, idahuma qasabatun wal ukhra jadaba. Wannan ɓangaren guri ne dausayi mai kyau, wannan kuma guri ne saura ce mara kyau. Sannan ga raƙuman sun zo za su yi kiwo. Alaysa in ra'aita al-khasaba ra'aitaha bi qadarillah? Yanzu in ka je wa in ra'aita al-jadaba ra'aitaha bi qadarillah. Yace yanzu idan ka je kwarin, sai dabbobin naka suka je suka yi kiwo a gurin da yake mai dausayi, ba Allah haka ya kaddara ba? Idan kuma suka je suka tafi saura ɗin, suka je suka kiwo, na ma ba haka Allah ya kaddara ba? Yace to haka kaddara take. Mu ma mun tashi daga nan ne mun tafi wata, ko ba haka ba ne? To ana haka kuma sai ga hukuncin alƙalin alƙalai kenan ko? Faja'a Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman bin Auf ya zo, wa kana mutaghayyiban fi ba'd hajatihi, ya tafi baya nan ne, ya je wata buƙata tasa. Faqala, da ya zo ya tarar ana wannan takaddamar. Kaga da yana nan ma ba za a yi wannan takaddamar ba ko? Faqala inna indi fi hadha ilman, ya ce ni ina da ilimin wannan mas'ala din. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. To kaga an yanke hukunci kenan. Yace na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza sami'tum bihi bi ardin, idan kuka ji annoba ta bayyana a ƙasa, fala taqdamu alaihi, kada ku je ƙasar. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha, idan kuma annoba ta bayyana a cikin garin da kuke, fala takhruju firaran minhu, kada ku fita kuna masu gujewa annobar. Alam tara ila alladhina kharaju ko min diyarihim ko hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Sun fice daga garin su fa saboda tsoron mutuwa. To sai Allah ya ce ku mutu, kuma suka mutu. Kaga ina tsoron me suke ji? Mutuwa ga ta nan kuma. To in annoba ta bayyana a ƙasa, kar ka fita, domin kar ka je ka yaɗa ta. Ka zauna a garin ka saddakar, ka fawwala ko. Faƙala fahamidallah Umaru, sai ko Umar ya ce to alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, Annabi ya yanke hukunci. Thumma sar, kaga ba wanda yake da ta cewa kenan ko. Thumma sarafa, sannan ya juya ya koma, bai shiga garin ba. Kaga dai babu imani kamar nasu, amma ba su shiga garin ba. Da haka kiwon lafiya ba rahin imani ba ne ko? Ka yi kiwon lafiyar ka iya da gwargwado, amma kasancewa taka tsantsan baya maganin kaddara ko? Abin da Allah ya rubuta shi ne zai faru. Amma dai mutum kada ya zama ya ci abin da yake zai iya illatar da shi kuma ya ce ai su masu tawakkali ne. Wannan ba tawakkali ba ne. Mutum kuma za ka ci mai tsafta mai kyau. To sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك.